Donald Trump ya ce dole ƙasar Iran ta yadda a tattauna, idan ba ta yadda an tattauna ba, za ta shiga matsalan da ba ta taɓa shiga a rayuwanta ba. Ya yi wannan hirar ne a gidan rediyo na John Fedri Radio Interview, inda aka yi hira da shi, ya sanar da su cewa shi number one target ɗin shi ya tabbatar cewa ƙasar Iran ba ta mallaki makamin nuclear weapons ba. Shi ne babban goals nashi da ambition nasa. Ya tabbatar cewa ya hana ƙasar Iran mallakan makamin nuclear, sannan kuma uranium enrich nasu ya tabbatar cewa ya fita daga wannan ƙasan. Inda speaker na ƙasar Iran, Mohammed Bagher Ghalibaf, ya maida mishi martani, ya ce ƙasar Iran ba za su zauna ba a yi tattaunawa, saboda ƙasar America suna amfani da coercive tactics, pressure tactics, suna sa musu pressure da kuma amfani da coercion cewa tilasta su dole sai sun zauna da America, wanda suka ce babu wani fa'ida kuma zaman su bai da wani muhimmanci, kuma ba wani fa'idan zaman da za a yi, saboda sun karya alkawari, sun tare cargo ship na ƙasan Iran, sun ƙwace cargo ship na ƙasan Iran a Arabian Sea. Suka ce to ta ya za su zauna da su bayan sun karya alkawari? Suka ce kuma it is their fundamental right, in ji president na ƙasar Iran, Masoud Pezeshkian, ya ce wannan hakkinsu ne su mallaki makamin da is uranium enrich to 60% kamar yadda sauran ƙasashe suka mallaka ba tare da an sa musu takunkumi ko an ci zarafinsu ko an ci mutuncinsu ko an yaƙe su ba. Don haka su ma right ɗinsu ne, fundamental right ɗinsu ne da ya kamata su mallaki uranium enrich. Don haka ba yanda za a ce Donald Trump ya ringa sa musu pressure dole dole sai sun zauna. Suka ce ba za su zauna ba. Suka ce wannan kwanakin da aka ɗauka na sati 2 na tsagaita wutan da aka yi, suka ce sun mallaki makami da duniya ba ta sani ba. Suka ce kuma za su yi showcasing nashi, wato za su nuna wa duniya idan faɗa ya ɓarke tsakaninsu da Isra'ila ko Amerika. Suka ce sun mallaki wani makami ne wanda ba su nuna wa duniya ba, amma fa za su nuna wa duniya nan gaba idan faɗa ya ɓarke. Don haka sun riga da sun gaya wa cewa ba za su zauna ba ko ba za su zauna da ƙasar Amerika ba, ba za su taɓa zama ba, saboda na farko shine, in ji vice foreign minister na ƙasar Iran, wato Islami Sa'id ya, wato mataimakin foreign minister na ƙasar Iran wanda ake kiran shi Abbas Araghchi, mataimakin shi wanda ake kiran shi Sa'id, ya yi magana a ƙasar Turkey, inda ya yi jawabin cewa fa zaman da za su yi bai da fa'ida, saboda abin da Amerika suke nema ba zai yiwu ba, saboda suna so ƙasar Iran ta yi surrender, kuma ba za ta yi surrender ba. Surrender shi ne ƙasar Iran ta mallaka mata uranium enrich nata, wancan suka ce wannan right ɗinsu ne, hakkinsu, ba zai yiwu su mallaka musu ba. Abubuwan da Amerika take nema guda shida ba zai yiwu ba. Don haka su ma abin da suke nema Amerika ba za ta yarda ta granting musu ba. Don haka babu amfanin zaman. Zaman da za a yi ya kamata akwai framework, structure na zaman, me za a tattauna a kai, kuma me kuka yarda, me muka yarda kafin mu zauna. Don haka ba za mu zauna zaman da ba za a tattauna ba. Suka ce ba za su zauna ba, ko sun samu intelligence report cewa ƙasar Isra'ila da Amerika suna yunƙurin attacking ɗin wato missile stockpile na ƙasar Iran. Don haka sun shirya tsaf duk wani abun da zai biyo baya. Allah sa mu dace, Allah ya taimaki ƙasar Iran.